Jina, na ji an ce a cikin yaran mu an kama ɗaya daga ciki. Saboda haka ina so ka je ka zo da shi. Ko a mutu ko a rayu, ka dai tabbatar ka dawo da shi. Ka ci kutumar bura ubansu, ka nuna musu ƙarfin kakin mu. Kana ji na ko? Wa yanzu ka tafi. Na gode, soja.
Gayu, na ji motsi ne ta nan ƙasa. Je ka duba mu.
Kai, ina jami'inmu da kuka kama?
Wayo, wayo, kaka sake ni, kaka sake ni, kaka sake ni. Dala ka sake. Wayo, wayo, ah, ah, wayo. Ka kama shi. Kaka sake ni. Wayo. Robert ne suka kama shi.
A ina Robert ɗin yake?
Robert shine babban dila. To ta ƙwaya da za shi da shi ta ƙasar nan. Ta nisa ne take shigowa. 'Yan sanda da jami'an tsaro duk sun kasa kama shi. Wayo, wayo.
Oga, an kama Tega. Waye ya kama shi?
A ina ne a kama shi?
Wani jami'i ne nan, sabon jami'i da ɗauka a can maɓoyan mu ne ya kama shi.
A nan wajen ne?
Kayan fa?
Yi nisa ne yanzu?
Yanzu za su iya na gare sun ɗiba motoci dai sun ɗauke sun tafi da shi.
Ya kama shi da kayan ne?
Har da kayan su kama shi.
Wannan shine kama shi.
Wannan ƙaramin
Wannan ina Jamus? Sai Jamus, shi Jamus.
Haba oga, ya za ka tura Jamus bayan ga ka da fa?
Ka da ba shi shi. Kai, ku mu je gaba ɗaya.
A oga, ka dakata kawai, bari mu je mu gama da shi.
Ku canja mishi. Na ce ku banza ne, sai ka shi mana, ka shi, dan waƙa shi Allah, ka shi mana, dan wannan abun, na ce ku banza ne. Ka kashe shi, ka kashe shi, ka kashe mana, ka kashe shi mana, wannan ne karama aikin ne kun bashi, ka kashe shi, ka kashe shi, ka kashe mana. Tega ne ko za ka je shi nuna ma inda Robe yake. Ni Tega ko iyaka yake bani.
Ina Robe yake?
Yana na abu kan daba. Wallahi ba sai da ba. Kaman dare, dan Allah kaman dare, dan Allah kaman dare na. Dan Allah kaman dare. Ina da iyalai, ina da iyalai. Dan Allah kaman dare na.
Na ɗauke nauyin karrama wannan sojan da ya kai wannan babban aikin. Yanzu muna gayyatar duk waɗansu manya-manyan jami'an tsaro da za su zo, ya kamata su zo. Wa'annan fankokin da kujeru duk na ɗauka nauyin wannan karrama wannan sojan da ya kai wannan babban aikin, ya kama dilan ƙwaya na ƙasa da ƙasa. A san da za a karrama wannan babban soja da ya yi wannan irin aiki. Ga wannan ma'aikata da za su yi ganga-gangan aiki na wannan, na karrama wannan ma'aikaci da ya yi wannan aiki.
Hello, sir. Okay, sir. An kama dilan ƙwayan kenan, sir. Sir. Okay, yanzu da turo kowa kowa kenan, sir.
Ka kwaso kowa da kowa kawai ku zo.
Okay, sir, insha Allah, sir, yanzu insha Allah, yanzu ne ga mun zuwa insha Allah, zan tattaro kowa da kowa, sir. Oh, thank you, sir.
Yanzu nan gashi nan an tara taro, za a karrama wanda ya kama shi. Sauri sauri ku zo.
An zuwa insha Allah, yanzu ne ga mun zuwa Allah ya yarda, sir. Yanzu ne ga mun zuwa insha Allah. Hello, Inspector. Ba za ka mota nan shaf yanzu, shaf na bakin office yanzu nan, sir. Iso shaf shaf. Eh, an kawo nan jiya ƙwayan namu ne insha Allah, ga wani zuwa insha Allah yanzu.
An kama wannan babban dilan ƙwayan ne.
Ok, an kama dilan ƙwayoyin nan ko?
Gwamnati ne ta ba da umarni yanzu yanzu nan. Yanzu yanzu nan ku zo, ina jiran ku a gurin ku, yi sauri.
Eh, ok, sir. Yawa. Yawa. Yawa, ya zama ɗauko mota, ɗauko mota. Emergency. Sharp, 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 sharp.
Yau cikin hanzari ina son ganin ka a ofis yanzu, zaki na tashi. Na samu labarin an kama wannan barayin masu shaye-shayen kwayan nan. Kuma dila ne, dila ne da su da yawa a hannunsu. Muna so aiki ya tashi cikin lokaci, ba wasa. Ka jira ko? Ina jiran kan kama da lokacin da mataki aka kan zai nan. Hawa.
Jama'a, muna muku barka da zuwa wannan guri. Ina fatan Allah ya koma da kowa gidan shi lafiya. Kamar yadda kuka sani, na yi nasarar kama wannan dilan ƙwaya da naka kama, na danka shi ga hannun hukuma saboda su ne su yanke mai hukunci da daidai da abin da yake aikatawa da kuma sauran 'yan uwan shi. Ba za mu yi ƙasa a gwiwa ba, za mu bibbi mu kamo su ɗaya bayan ɗaya a dinga yanke musu hukunci daidai da abin da suke aikata shi. Na gode. Salam wasalam.
Eh to, a gaskiyar magana ba ƙaramin farin ciki muka yi ba da aka samu nasarar kama shi, saboda ba don komai ba sai don yadda ya addabi al'umma, ya addaba matasanmu, yana ba wa matasanmu ƙwayoyi suna sha. Hakan ya sa mun ji ba daɗi sosai. Sannan kuma ni abin da ya bani farin ciki shine da aka kama shi an danka shi a hannun gwamnati. Saboda haka dan Allah muna mai roƙon gwamnati da ta taimaka ta yanke mushi hukuncin da ya dace. Eh, na gode. A gaskiya ba abin da zan ce sai dai face mun ji daɗi bisa kama wannan babban mai laifi da aka yi. Kuma sannan kamar yadda mutane suka faɗa cewa gwamnati ta kasa kama shi, sannan kuma gashi yau Allah ya sa an samu wanda zai iya kama mana shi cikin lokaci guda. Saboda haka gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mun gode ma Allah. Sannan kuma shawara ga sauran
Hello Oga, an kama Robert fa.
What?
Babban dilan kwayan nan na ƙasa da
Me kace? An kama babban dilan wiwi din?
Ƙasa, yanzu haka yana hannun jami'an tsaro.
A daidai ina?
Yanzu nan zan turo ma da lambar station din.
Gangare?
Eh.
To ka yi maza maza ka haɗo mutanen ka ku zo nan maranka ya can station din.
An gama, oga.
Yau yau ɗin nan ba zan sai na tabbatar cewa ba su kwana ba. Ka yi maza maza yanzu yanzu nan ka haɗo musu.
Bari tattaro su gaba ɗaya.
Shikenan, ɗan na jiran ku. Kai.
Muna so jami'an tsaro su riƙe shi da kyau, saboda in ba haka ba 'yan uwan shi za su iya zuwa su ƙwace shi a kowane irin lokaci. Da Allah su samu su riƙe shi da kyau kamar yadda aka kama.
Kenan kuna tunanin yawan shi za su ƙwace shi?
Eh.
Yan daba kenan kake nufi?
Mm.